بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da sake saduwa a yau safiyar Asabar 28 ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 6, miladiya 2024 da uku. Muna roƙon Allah mu ɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Al'adkar na al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 13 a shafi na 22. Al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa, yana faɗi mana irin hudarsa, proposal ɗinsa da ya yi na rubuta wannan littafi. Sai ya ce: "Ilam, ka sani, annama azkuruhu fi hadha alkitab min al-ahadith, lalle abubuwan da zan riƙa ambata a cikin wannan littafin na hadisai, udifu ila al-kutub al-mashhura, zan jingina su zuwa ga littattafan hadisai da aka sani, ko littattafan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka shahara saboda hidiman da marubutan suka yi masu, duniyar musulmai suka natsu da su suka karɓa su. Shine su a suna da yawa. Akwai Sahihul Bukhari da Muslim da Almuwatta ta Imamuna Malik da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Ibn Majah, Musnad da Imam Ahmad da Musnad Darimi da sauransu. To zai jingina su ga littafan da suke mashahurai, wa gairiha, da ma waɗansunsu wanda su littafan hadisan ne amma ba su shahara ba, mimma qaddamtuhu, na abin da na gabatar da shi. Kuma ma kana fi sahihai al-Bukhari wa Muslim aw fi ahadihima aktasiru ala idafatihi ilayhima li husul al-ghardi wa huwa sihhatu. Yace hadisin duk da ya kasance a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ko a ɗaya daga cikinsu, ko Bukhari ko Muslim, to zan taƙaitu akan jingina shi zuwa gare su saboda manufan da ake so ya samu. Kawai zan ce maka Bukhari ya fidda hadisin ko Muslim ne ya fidda hadisin, kawai haka zan taƙaitu saboda su manufata na kawo hadisi ingantacce. Idan ya zama hadisin a cikin littafin ne, manufata ta tabbata, shine kawo hadisi ingantacce. Su ko littafansu da hadisan da ke ciki ingantattu ne. Da haka da na ce maka Bukhari da Muslim, ba sai nema ƙarin bayanin ya inganta ko bai inganta ba, ingantacce ne. Fa inna jami'a ma fihi ma sahihun, domin abin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim to ingantattu ne. Wa amma ma kana fi gairihi ma, amma hadisin da ba a cikin Bukhari da Muslim ba ne, fa udifu ila kutubi sunan wa shibihiha mubayyinan sihhatahu wa husnahu aw da'fahu. Idan kuma hadisi ba a cikin Sahihul Bukhari da Muslim yake ba, to zan jingina shi zuwa ga kutubus sunan, littafan da ake cewa kutubus sunan, suna irin su Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Ibn Majah da su Abu Dawud, su ake cewa kutubus sunan, hadisansu, littafan hadisansu. To zan jingina zuwa gare su wa shibha, da waɗanda suka yi kama da su, irin su Musnad Imam Ahmad, su Musannaf na Abdulrazak da makamantansu. Ina mai bayanin ingancinsa ko kyawunsa ko rauninsa. Ma'ana idan darajar hadisin ya kai sahihi, sai in ce wannan hadisin sahihi ne. In darajar shi bai kai sahihi ba, hasan ne, zan ce hasan ne. In ko mai rauni ne, zan faɗi. In kana fi dafun, in akwai raunin, fi galibin mawadi, zan yi wannan a mafi galibin gurare. Kenan ba duka ba, kenan akwai gurin da zai iya tsallakewa bai faɗa ba, da kada kama shi da haka. Wa ga agfalu an sihatihi wa hasnihi wa da'fi, ya ce wani lokaci zan gafala ma daga barin faɗin ingancin hadisin ko darajar na hasan ko ma rauninsa. To kaga wannan duk hudda ne, abin da ake ce ma Proposal na research yake maka bayani ka methodology ɗinsa kenan. Na? Eh, sannan sai ya ce wa alam, ka sani, anna sunan Abi Dawud min akbar ma an minhu. Sunan Abi Dawud yana daga cikin manya-manyan littafan da na cira daga cikinsu da yawa, ma'ana mafi yawa na ciccire hadisai daga ciki. Wa qad rawaina anhu annahu qala, shi ko Abu Tirmidhi, Abu Dawud, mun ruwaito daga gurinsa cewa ya ce: zakartu fi kitabi as-sahih wa ma yushbihuhu wa yuqaribuhu. Na ambaci a littafi na wannan, ji Abu Dawud, na ambata a littafi na hadisin da yake sahihi da wanda ya kama da sahihi ko ya kusa da sahihi, shine hasan kenan. Wa ma kana fi dafun shadidun bayyantu, abin da rauninsa mai tsanani ne, rauninsa ya tsananta hadisin, to zan yi bayaninsa. Wa ma lam azkur fi shay'an fa huwa salih. Hadisin kuma duk da na gama kawo shi ban ce komai a kansa ba, ban ce sahihi ba, ban ce hasan ba, ban ce da'ifi ba, to hadisi ne ya kyautata ai aiki da shi, ma'ana za a yi kafa hujja da shi. Shi ma kun ga Abu Dawud din yana faɗin manhajinsa a rubutunsa. Wa ba'dha asaku min ba'd, duk da haka wasu daga ciki sun fi waɗansu inganci. Yace hadha kalamu Abi Dawud, al-Imamu an-Nawawi ke cewa wannan shine magana Abu Dawud. Wa fi fa'ida hasana, a cikin wannan magana nashi akwai fa'ida mai kyau ta ilimi, ya taj ilaiha sahibu hadha kitab wa ghairu, wanda ma abocin wannan littafin da ma waninsa ke da bukatuwa zuwa gare shi. Kun ji tawazu shi ke nufi, shi da ke da wannan littafin yana da bukatuwa zuwa ga irin wannan magana ta Abu Dawud mai kyau da kuma ma waninsa. Wa hiya anna ma rawahu Abu Dawud fi sunani wa lam yadhkur da'fahu fa huwa indahu sahihun aw hasan. Kenan abin da Abu Dawud ka ji ya ruwaito, ka buɗe littafin shi Sunan Abi Dawud, kaga hadisi, a ƙarshen hadisin sai bai ce maka sahihi ko da'ifi ba, to wannan hadisin ingantacce ne a gurinsa ko ya kai darajar hasan. Wa kilahuma yuhtajju bihi, dukkan ko guda biyun da sahihi da hasan hujja ne, ana kafa hujja da su fil ahkam, abin da shafi hukunce hukunce. To fa kaifa bil fada'il, to ina kuma ga abubuwan da yake na falala? A hadisi sahihi da hasan ana kafa hujja da su a hukunce hukunce, to ina kuma a babin falala wanda muka gabatar a baya cewa abubuwan da suka shafi fada'il ana kafa hujja har da hadisi mai rauni a wajen waɗansu malaman. An fahimta? To don haka kenan idan ya kafa maka hujja da hadisi a cikin Abu Dawud wanda sahihi ne a gurin Abu Dawud, to za a iya kafa hujja da shi a babin da ake magana na azkar, na azkar. Fa idza taqarrara hadha, da haka idan ka fahimci haka kuma hakan ya tabbata, fa mata ra'aita huna hadithan min riwayat Abi Dawud wa laysa fihi tad'if fa alam annahu lam yudha'ifu, wallahu a'lam. Da haka kenan a nan ma littafin nashi, duk lokacin da ga ruwayan Abu Dawud babu da'afawansa a ciki, Abu Dauda bai ce da'ifi ba, to ka sani hadisin Abu Dauda bai ra'afa shi ba, da haka salihun ne lil amal bi, wallahu alam. A ƙarshe ke cewa qad ra'aytu an uqaddima fi awwal kitab baban fi fadilati dhikri mutlaqan adhkuru fi atrafan yasira tawdi'atan lima ba'daha. Yake cewa a ƙarshe ina rufewa da cewa ina ganin ya kamata in gabatar da wani babi a farkon wannan littafin, wanda wannan babin yana bayani akan da zai bayani akan falalan zikiri mutlaqan, ma'ana zikirin da ba a maka kaidi da lokaci ba, a koda yaushe za ka iya yin sa. Adhkuru fi atrafan yasira, zan dan ambaci wani yanki dan kankani daga cikin hadisai da ke nuna falalan zikiri wanda yake ba a yi ma kaidi da lokaci ba, Ba a yi ma ƙaidi adadi ba, ko in an ma ƙaidi da adadi ba a ma iyaka da lokaci ba, a koda yaushe za ka iya yi. Tawqi'atan lima ba'da, dan ya zamo shimfiɗa ga kuma sauran babukan da za su zo. Shimfiɗa ne, kamar introduction ne, muqaddima ga abin da zai zo baya. Thumma azkur maqsud alkitab fi abwabihi, sannan zan riƙa ambaton manufan littafin a babukansa. Wa akhtimu alkitaba insha Allah ta'ala bi babil istighfar tafa'ulan bi an yakhtima Allah lana bihi. Yake cewa kuma zan cike littafi na in Allah ya yarda da babu istighfari, ma'ana zan rufe ƙarshen littafin da babu istighfari. Me yasa zai haka? Tafa'ulan, saboda fata, fatan bi an yakhtima Allah lana bihi, mu ma fatan Allah ya cika mana da istighfari, ma'ana ya zama ƙarshen mu istighfari da gafara. Wallahu muwaffiq, Allah shine mai datarwa, wa bihi thiqa, shine abun dogaro, da shi ake aminta. Wa alayhi tawakkul wal i'timad, dogaro da tawakkali da abu ɗaya ne, da tawakkali da i'timad da abu ɗaya ne. Dogaro na ga Allah ake yi kadai. Wa ilayhi tafwid wal istinad, kuma fawwalawa da jingina ga Allah yake, ma'ana ga Allah kadai ya kamata mu fawwala al'amuran mu jingina. To kun ga wannan shine a chapterization din sai nuna a ciki da haikal ingarman aikin nasa. Ya faɗi cewa duk ababi zai faɗi makasudin babu, ya ce maka babun kaza, ya faɗi maka tarjamansa. Daga nan za ka fahimci da hadisan da zai kawo manufansu, bayanin wannan abun. Sannan kuma a ƙarshe ya rufe maka da babu istighfari. Ka kenan ba da ka aka ɗauki alƙalami ko ake ta rubuta abin da ya zo, a sai da aka yi, aka tsara, aka shirya. Allah ya ƙara, Allah ya rahama ga al'imamun Nawawi, ya amfani da mu abubuwan da muke karantawa a littafinsa. Za mu bar shi don Allah ya kai mu darasin gobe, sai mu shiga wani sabon babun farko na littafin. Wannan duk abubuwan da muka yi darasi 13 a baya duk muƙaddima ne na mu fahimci makasudin littafin da manufan mai littafin. In akwai tambaya sai a ɗanyi.
Wannan tawfiq da kuma itimad ɗin nan.
Tawfiq da itimad.
Eh, ya haɗa su guri ɗaya. Me hikimar tunda an ce abu ɗaya ne?
A itimad da shi wa alayhi tawakkul wal itimad. Itimad dogara. Shi sa ake ce ma ginshiki na masallaci imad. Ka gane ko? Fi amadin. To amadin ginshiki. To in aka ce itimad dogara, tawakkali kuma shi ma da Hausa dogara ne. Ma'ana ga Allah kaɗai muka dogara, muka jingina. Ka ku ka jingina da abin da ba zai taɓa gocewa ba, shine abin da yake nufi. Shi kuma tawfiq, muwaffiq, Allah shi ke datarwa. An gane? To Allah ya datar da mu. Gwani akwai tambaya ne? Malam Gambo ba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.